السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. To a ɓangaren farko na magana ta, na yi magana ne dangane da shahadan Imam Kazim. To a lokacin da farko sai na cewa shahadansa, sai na ɗan sami istibahi da haihuwansa. Sai an haife shi dubu, suna cewa dubu hijira 128 ne, kuma mahaifinsa Imam Ja'far Sadiq ya wafati 148 ne. Saboda haka sai zama limanci ya koma hannunsa yana ɗan shekara 20 kenan, kuma ya yi shahada yana ɗan shekara 54 ne ko da biyar a shekara ta 183. So 183 ne shahadansa ta kasance, an bayyana haihuwa 128, imama farkon imama 148, kuma shahada 183, kamar ɗan shekara 55 kenan. To kamar da na ambata ɗazu nake cewa mun zaɓi ranar shahadansa ta zama ranar tunawa da shahidanmu saboda wa'annan dalilai da na bayar. Na farko ya faru zamanmu na farko kan tuna shahidai ɗin ya auku a daidai Rajab ne, sai kuma kaga ai ma ya zama kuma daidai da lokacin shahadan Imam Kazim. To sai na biyu kuma sai muka a daidai shahadan Imam Kazim da kyakkyawan ramzi na nuna shahidi ba laifin komai yake ba, iya tsawon shi da ibada. Shi Imam Kazim ba ma magana yake dangane da siyasarsu ba, amma kuma duk da haka ba su wato shi abin da azzalumai suke so ka bi su ne, ka bi su ne sai ka zauna lafiya. In baka bi su ba to ka zama haɗari gare su. Aka ce ko kyauta suka aika maka in baka amsa ba to za su haɗari ne kai. Abinda suke so ka bi su ne kawai. Da zaran ba ka bin su to lalle ka zama haɗari. Cewa wannan Profesa Ɗaira yake ba mu labarin da ya ce a zamanin shekarun baya ne, ya ce wani an yi bakin malamai suka zo garinsu, to sai aka ce aka ga ma sarki, bai faɗa min sunan sarkin ba, ya ce zamanin wani sarki ne, sai aka ce wa'insu bakin malamai guda biyu sun zo garin nan, to sai aika musu da kyaututtuka, kyankyendi da doki. Kyankyendi wani irin sun ce kamar a dacen kamar ƙunshi ne na tufafi aka zuba daban-daban, riguna ne, rauna ne, wanduna ne, sai a zuzuba a ɗaure a wani babban wando, an fahimta, sai a ce aka ce an ba shi kyankyendi, wato shaƙe da tufafi kenan. Sai kowane aka ba shi kyankyendi da doki. To sai ɗaya daga cikin malaman sai ya hawo ya sa rigan da aka ba shi, ya sa su alkyamban, ya sa rawanin, an fahimta, ya hawo dokin ya zo ya godiya. So sai ɗaya sai ya shiru. To sai sarki ya ce to wancan da bai zo ku ƙyale shi, malami ne na sosai, wannan da ya zo ku lalatacce ne, namu ne, wannan namu ne. Wato kaga wato su ba kansu in ka zo ka biyo su shikenan ka san ce a wannan ai rabu da shi kawai namu ne, lalatau ne, tunda su menene su yawa. Saboda haka su abin da suke so su a bi su ne. Idan da zaran baka bin su to shikenan ka zama masu haɗari. To shi laifin Imam Kazim tsayawansa kyam a addini bai bi sarakai ba, kuma shi ne laifin da duk a'imma suka yi ma azzaluman kowane zamanin su, cewa su ba su amfani. Kun ga shi ɗansa ɗan Imam Kazim ɗin Ali bin Musa Rida, shi har shi Ma'mun ya jawo shi a jika ne ai, domin ya sami magoya bayansa ya kuma yi maganin waɗanda suke adawa da shi. To sai ya zama amma ya zo da shi da wata nufa ne, ba wai da wai da gaske yake nufi, yana son dai ya maishe shi ƙarƙashinsa ne ya zama shi kenan. Da ya ga bai yiwu ba sai shi ma sai ya kashe shi, shi ma kisa da guba. Bukata ba ta biya ba, saboda yana son ya amfana da shi ne ya cimma mutanensa. To kuma duk dama burin kowannen su kenan, shi ya amfani da kai ya cimma burinsa. To har na san lokacin da aka yi wani interview da ni a NTA, clip ɗin sama aka da sawa, sai shi mai tambayan ya tambaya ana one on one a Lagos, sai ce to wai menene ainihin rigiman ka ne to da hukuma ya zama kowace gwamnati sai ta ɗaure ka? Sai na ce abin da ke faruwa shine kamar akwai muna akwai su mahukunta abin da suke so, inda duk wani mutum yana magana kuma yana magana na tasiri akan mutane, to suna so su amfani shi da shi ne su cimma mutane. To in har ya zama ba suka ga ba zai yiwu ba, to ya zama haɗari gare su. To sai yake ce musu wato kamar muna abin da ake ce mashi na mashi kamar da luga ɗin economics, kamar muna kasuwan tasiri, kasuwan tasiri muke. To sai ya zama na ni tun da suna ganin ina da tasiri a mutane, to tun da ba zai yiwu ni in sai da wannan a kasuwansu ba. To suka ga cewa to gara ma kawai bai zama ba bai ma kamata in rayuwa. Su a wurin su kawai bai ma kamata san mutum ya rayu ba ne kawai, bai da haƙƙin rayuwa in ba yana bin su ba ne. So alhali su mutanen nan inda aka tambaye su ko Fir'auna bai ce shi ya halitta ba, ko da ya ce la in ta'azza ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin, ya kuma ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sannan ya zo da tsamatul kubra ya ce ana rabbukum al'ala, aiki sannan ku ba a ƙyale shi ba. To Fir'auna ya taɓa cewa, ya taɓa ce ma jama'an su ne ne halicce ku, ko ne nake saukar muku ruwa daga sama, nake tsiro da tsiro? Ya ce shi ke da mulki. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubi. Shi ke da mulki. Abin mantikin Fir'auna nake cewa duk azzalumai kullum mantikin su kenan. Ai su ke da mulki. To kai ke da mulki, kai ke halitta, kai ke azurtawa, kai ke rayawa, kai ke kashewa. Kai kanka ba halittar Allah ne ba? To da kai da wanda kake ce kai kana da mulki a kansu, da ƙasan ma da kake cewa tana ƙarƙashin mulkin gani, ka duk kayan Allah ne. To shi Allah ɗin ba shi da ba abin da ya ce dangane da yadda za a gudanar da wa'annan abubuwan. Ya ce kai ya ko ya baka mandate ne, ce kai ya baka. Ina hujjanka? Sai ce ai ya bashi mulki, ya baka mulki, amma da ya baka mulki sai ya ce maka duk abin da ka ga dama ka yi. Allah ya baka mulki ya ce duk abin da ka ga dama ka yi, ba shi da doka, ba shi da ka'ida. To shi ka'idan kake bi? Wato suna ganin kamar idan su suke da sulɗa to dole ne a bi su. To su azzaluman waje da suke iko a nan, su ba su ma ce su suke da iko, su sun ce ƙarfi suke da shi, su suka fi ƙarfi, kamar yadda Adawa suka ce man ashaddu min naquwa. To shine abin da yanzu istikbarar alam suke, man ashaddu min naquwa, abin da America take cewa kenan. Da tana da ƙarfi, tun tana da ƙarfi kuma za ta yi komai da ƙarfin tsiyanta kawai, ko a bi ta ko ta kawar da mutum kawai ta shi kenan. Bata ce wai ita tana da mandate ne daga wajen Allah ba, bata ce ba su ma yarda cewa akwai Allah. Kun ga abin da suka tsokani Allah kwanakin nan ko suka yi wani biki da aka ce wai an kada ƙuri'u, sai aka ce wai Allah ya sami zero, sai suka fashe da dariya, suka ce wannan ya nuna wannan garin ba na Allah ba ne. To nan ku Allah ya jefo masu gobara ta lashe duk gidajen masu ji da kansu ɗin. Kwanan nan zaka ji sun fara ɗana bindiga akan suna harbewa saboda frustration. Duk dama dukiyan kawai suke cin ƙauri, to ba ta. To ƙasa ta Allah ce, shi ya halicci mutum, shi ya ɗora shi doron ƙasa, kuma ya akwai abin da yake so a yi. To sai aka kangare masa, sai aka ce wanda yake da duk yake da iko dole a bi shi. To kuma abin mamaki shine wanda suke neman su nuna su ikon ma kamar suna da mandate daga wajen Allah, amma sun san su fajirai ne, sun san kuma sun kauce ma hanyar Allah, amma dole a bi su, dole a bi su. To mukan ɗauki wannan lokaci mu tuna da shahidanmu, musamman ma na wanda suka baya baya, tun da duk shekara muna yi.
A wannan shekara an sami waƙi'o'i. Al misali, mun sha mamaki a Kudus na wannan shekarar ta wuce, wannan Ramadan da ya wuce, an buɗe wuta. A Kaduna da Zaria ne ko? Da an buɗe wuta a Kudus, wanda ya kama ana tsammanin ya riga ya wuce zamanin da kawai sai suka bai suka sake buɗe wuta. To kuma sai 40 da suka yi aka buɗe wuta shi kuma a nan Abuja. Da suka buɗe wuta sai suka ce wai mu ne ma muka buɗe musu wuta, har mun kashe musu 'yan sanda guda biyu. Halai ana cikin tafiya sai aka suna sun dama a ce sun kamo in su 'yan uwa masu shigowa gari, sun kama su suka sa su hanya. Ana zuwa tafiya na isuwa suka buɗe wuta, suka shiga harbin mai uwa da wabi, kuma a daidai kasuwan Wuse. Galiban wanda suka karkashe duk wanda suka zo saye ko sayarwa ne. Don a ce a wancan akwai wani mai shago da ya ji ana harbi sai ce bare kulle shagon shi, yana kullewa kawai sai bindiga ta same shi kuma ya mutu nan take a ƙofar shago. Kuma an uwa da aka ce ya ce ainihin sun daidaice suna son su harbe shi, suka harbe shi, wani na kusa da shi ya faɗi, sai zama irin ko mutanen da muke ci mutanen gari ya zo siyan wani abu ne ko sayarwa. Amma kuma wai wayannan da suke tafiyan nuna jaje wai su ne suka kai musu hari, wai su ne ma suka kashe musu 'yan sanda. Da biyu ne ma an ce ba sun ma ƙara sun ce huɗu ne. To alhali su suke da bindiga, su kuma suka yi harbi kan mai uwa da wabi. In ma da gaske ne sun sami wani ɗan sanda a cikin su suka harbe shi, in ma da gaske ne. To da labarin kenan su abin da suke sa yanzu abin da aka yi muka ji labarin suke ƙoƙari suna neman irin abin da ce mai firistek sanadi, kamar yadda muke bayan Imam Kazu ana neman to a same shi da wani laifi. Sai aka ce ya raba al'umma ne, sun ce ya raba al'umma biyu. An ke ce ya yi abin da zankalelin kanjamamme ya ce kenan, Zakzaky ya yi gwamnati ne cikin gwamnati, wato shi zai gwamnati kwara ɗaya ra'ayi shi ita ce tasa. To shi ne zancen kenan. To wato kenan yanzu abin da suna ta ƙoƙarin yin so yanzu wani sanadi za su samu su fage da shi su ce an yi laifi. To ko ba a yi laifin ma sai a ce an yi. Kun ga ma a sanadiyan harbin da suka yi na waƙen Zaria, ai sun ce wa an tsare masa hanya ne. To in an tsare maka hanya, in ma rigima za a yi a daidai wurin da aka tsare hanya za a yi rigiman ko? To me kai ka sauran wurare kuma daban-daban ka je kana kisan kai unguwa unguwa? Me kai ka kuma gira gira kana me kai ka kuma rushe rushen gire gire har da makarantu? Ko ina ka duk an tsare maka hanya ne. Wato dai ala dole dai an san abu guda ne. Duk ma ko wani an ce yana fozin kamar shi dan uwa ne. Ya ma ya buɗe gurbai dandalin matasan harka islamiyya, kuma yan wasu su shiga da yawa, a har wani irin mutum ne daban. To shine sai ya bi wata sista lokacin muna tsare, sai ya bi wata sista a private, ya ce mata an ce muku ku biya ku zauna lafiya kun ki. To ba kun ce za ku zo Abuja ku yi muzahara ba? Lokacin akwai muzahara da aka yi na mata zalla, galiban su wanda da matan da uwayen da aka kashe masu 'ya'yansu da kuma matan da aka kashe mazajensu. To sai ce to an ce kun ce ku to ku zo din tsakanin ruwan zafi da tear gas, sai kun fita Abuja daga ku sai Bante. Har sai ita kuma sai ta ɗauki hoton wannan magana sai ta sa to ga wannan abin da ya rubuto mata. Aka ce so ka ce wannan lai ba zai zama maganar baraza ba, baraza zai faɗa kana an ce ku yi biyayya ku zauna lafiya kun ƙi. Kaga mene maganin karkai shahada? Ku gaya mani. Sai ku yi biyayya ga azzalumai ka zauna lafiya. Ba kawai ma za su ƙyale ka ba ne, har ma za a baka abin hasafi. Cefanen ka lafiya lau. In za ka yi musu biyayya, abin da suke so kenan. Amma a kul ɗinka ka ce ai Allah za ka bi, ba za ka bi su, wayyo wayyo to ka tsoko mai. Abin da ba so kenan. Za su ce ko Allah ma, haka suka ce ko Allah ma ba ya san ya ba su ba shi ya ba su mulki ba.
To in dai mulki ne, Fir'auna ma yayi. To kaji an ce maka Allah ya da mulkin Fir'auna ne? Baka ga ya ce ya qudmu qaumahu yawmal qiyamati fa awraduhum an-nar ba? Za yi gabaci mutanen su gobe kiyama in shigar da su wuta. Ce Fir'auna zai zama jagoran wanda su shiga wuta. Sai aka ce maka yayi daidai don ya bashi mulki? Mulki ba alama ne cewa an ce maka abin da ka ga dama ba ne. To su shahidanmu da ko wani suka sun lokaci suka tuna kamar cewa ainihin kamar mu ne ma muka yi laifi. Amma ɗaya ko gaskiya ne din suna da gaskiya. Kullum lokacin mun yi laifin haka ne. Kun san laifin mu irin laifin da manzon Allah ya mu Qurayshawa. Suka ƙi, suka kore shi, suka bi shi da yaƙi. Irin laifin da Amirul Mu'minin ya musu, irin laifin da dukkan a'imma suka yi musu. Wannan laifi ne Imam Hassan ya yi aka ba shi guba. Mai laifi Imam Hussein ya aka kashe shi a Karbala. Me suka ce mai Imam Hussein? Ya baya, ya miƙa wuya ga Yazidu ya zauna lafiya. Ya ce ba zan miƙa muku hannuna miƙa bayi ba. Kuma akwai ko kuma kai bara'a ga wanda kake bi, ka koma ka bi su. Hujr bin Adi wanda aka ɗebo su daga Kufa zuwa za a kai su Damashq da shi da mutanensa akan hanya, sai Mu'awiya ya aika ma wanda cewa ba buƙata a shigo da su Damashq. A wani wuri da ake ce ma Azra a bayan garin Damashq din kafin su shiga, ya ce a kashe su a nan da ya aiko, sai ga bayani umarni ya zo a kashe su kawai duk gaba ɗayansu, ba su buƙata a shi ba buƙata. Wato su sun ƙi biyayya ne ga mulkin Mu'awiya, suna bin Amirul Mu'minin Ali ne. To shi ne nan aka yi da su, aka yi aka yi suka ci suka kyam suna bin Amirul Mu'minin. Aka ce to aka yi mu, ya ce Mu'awiya a kawo su, a kawo su wajensa. Kafin a kawo sai ce ba buƙata, a harbe su, harbe su da kibiya, ba an fasare musu, an harbe su kibiya da aka kashe su gaba ɗaya. To sai shi Hujr bin Adi akwai shi da ɗansa tare da shi. Sai ce duk cikin za a kashe, aka ce duk cikin su umarni ne ya zo ce duk a kashe. Ya ce har da ɗana, sai har da shi, har da sai ce to ina da zan roƙe ku abu biyu. Sai ce to menene? Ce na farko ina son ku fara kashe ɗana kafin ku kashe. Sai shi wannan wanda ya rako su bai zan ce masa ban sani ba, shi dai dogarin da ya kaso su zai. Sai ce to me bambanci tsakanin a kashe ka kafin ɗanka ko a kashe ɗanka kafin kai? Ai duk ɗaya tun da duk kashe ku za a yi. Sai ce eh akwai bambanci, saboda ina son a kashe ɗana a gabana domin in sami ladan ganin an kashe shi. Sannan kuma na biyu kuma ina jin tsoron kada ya ga an kashe ni ya yi raki. Sai shi wannan ya ce mashi ai yana da mafita. Ya ce mai mafita? Ya ce kawai ya ma'ali bara'a. Shi kenan. Sai ce ai wannan ba zai yi ba, don na ji da kunni na manzon Allah ya ce miftahul jannati wilayat aliyya. Mabudin aljanna shine wilaya ga Ali, saboda ka bayar da zai bande ya kai kan sharaka ke sai ai wannan ba zai yi. To shikenan ya yi masa wannan, ce to shikenan ya kashe ɗan nasa kafin shi. Sai ya ce to kuma abu na biyu kuma da yake so a bashi dama ya raka'a biyu. Ya ce laka zalika ana iya. Ya yi raka'a biyu, ya daɗe ya daɗe ya daɗe. Suka sai suka to gashi dai ni na bashi dama ba zan halbe shi yana sallah ba, tun da dai na bashi dama ya saka biyu. To zuwa can da ya sallama sai ce to da na so in tsawaita amma ina jin tsoron kar ku ce tsoron mutuwa ne. Ya ce suka ce ka tsawaita bayan tsawon nan da kai. Ya ce ai tun da nake sallah ban taɓa raka'o'i mai sauri irin yawa wannan ba, wannan sai fi sauri sallah. Sannan suka harbe shi.
Abin da yasa suna da wannan, kun ga so an tattara su aka ce kawai hanya mafita su sauka, ka yi ma'ali bara a ka tsira. Ka ce a wannan ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwa ba. To yanzu idan su wancan an yi ɓaro-ɓaro an ce ga abin da za ka yi, yanzu mai yiwa ba za a ce maka haka nan ba. Yanzu kana iya zama shi'a ma, ka zama shi'a, amma ka goyi bayan Yazidu. Kai shi'atu mene kenan? Eh mana. Wai ai su an ce musu shi'atu Buhari sun jawo shi, ce shi'atu Buhari ne lalle. Wai su shi'a ne amma shi'atu Buhari. Don ma haka ma exactly haka wani jami babban wani wannan ba mai ba da shawara kan sha'anin tsaro ya ce to su waɗannan shi'an da suke goyon bayan Buhari a ba su Eagle su koya mana su yi rally. Kaga shi'a masu goyon bayan yawa shi'atu man yawa. Sai ce to a gani su shi'a ne amma ko ka ce kana bin Amirul Mu'minin amma kana bin maƙiyin Amirul Mu'minin, wallahi ƙarya kake. Da za a sami shi'an hukuma din da hukuma kaga ta baza su tace su ga yau ga yanzu muka ga shi'a na gaskiya. Za a ba su igwar su ba. To amma wannan bai sai wani ce masa a wani jami'in tsaro ce ai duk su da mabiyansu bai wuce ka sa su a luxury bus guda ɗaya ba. In shi shine muka ɓannata wannan kuɗi a kansu, su sun ɗauka kamar wani kayan suna da jama'a ne. To shikenan jama'an suke so. To na'am, a wa'in wurare akwai masu jama'a. Kuma ko babu ana kirkira kamar yadda sai da kamar ya ce akwai shi'atu London. Akwai sunna America, akwai shi'atu London. Yanzu hanyar da sassauƙa da suka bullo da shi shine su ma su kirkiro irin nasu a cikin musulmi din. Za ka ga ƙungiyoyin ta'addanci nan duk America ta kirkiro su da sunan su suna ne masu jihadi. To ita kuma duk abin da su wayannan suke ce mu shi'a na yi na suka, to sai su kuma su suka kirkiro shi'an da suke irin wannan abin. Ba suna shi ana zagin sahabbai ba, to sun kirkiro shi'an mai zagin sahabbai. Duk abin da ake ci wa'annan suke cewa suna yi wa'annan sai su yi, saboda duk cikansu kuma amma magitaransu ɗaya ne. Duk tushen guda ne. Shi'an makiya ne da sunnan makiya, ba sunnan annabi ba, ba shi'an Ahlul Bait ba. To in wannan zaka yi, in zaka yi sunnar su, sunnar America ko kai shi'an Ingila, to zaka zauna lafiya. Amma idan zaka tsaya kyamne a tafarki, to kai haɗari ne ga makiya. Kuma shi ne laifinmu ba wani abu. Kuma sun ba su da wani tunani sai abu ɗaya rak su kashe. Kisa kawai. Kullum tunaninsu kenan. Ya za su yi ne su fake da abu kaza sai su far mana da kisa. Kawai shi kenan tunani. Sun daɗe suna wannan kafin waƙiyan Zaria. Kullum sun ta muhawara, kullum mai za a yi, a yi kaza ne sai a sake da wannan, sai kawai a je a farka a kai musu hari. Sai su yi a yi kaza, a yi annan har ma lokacin na waƙiya ɗin nan shi ma a taƙaice dai bayan suna tun wannan muhawaran har dai suka ɗauki dai wanda suka tozarta, suka ce an tsere musu hanya ne. Suka yi ɓarnan da duk suke nufin za su yi sun gama, suka ga abin bai yi ba. To amma bayan nufin ba sun bari ba kenan, kar ku ɗauka an gama kenan. Suna nan ba su da wani tunani sai yaushe mai za su yi su kashe. Kawai illa iyaka kenan. Saboda haka ma duk wanda yake ainihin tafarki duk da dama dole ne ya shirya da masa'i. Kamar yadda Amirul Mu'minin yake cewa duk wanda ya fi tafarki mutu bai shirya masibobi. Ya shirya ka, in dai kana son Ahlul Bait da gaske ne kana bin walayan Amirul Mu'minin, to ka tabbatar masibobi na din za a jarraba ka. Masibobi za su iya zuwa maka, ba lalai kisa ba zai kowane iri komai ma ga sunan tunda akwai kuntatawa iri iri, to har ma wanda ya fi babban shine kisa. To duka da rana mai kamar ta wannan nukan ɗauki dama in yi magana da gungun mutane daban-daban. Ba na so in tsawaita mana. Na farko akwai su shahidanmu. Na biyu akwai iyalan shahidai. Na uku Akwai to da ke wannan na uku, wasu na biyu na iya shiga sauran 'yan uwa, ko ba lalai iyalan shahidan ba, da iyalan shahidai ba iyalan shahidai ba kenan. Sannan na huɗu, 'yan zura ido a ga ina za ta kaya, sauran al'umma masu zura ido. Sannan na biyar, azzalumai masu aukar da shahada. To na farko su waɗanda suka ba da jinainansu, wanda suka shahada. To za mu ce ya ku shahidai, muna taya ku murna da cewa Allah ta'ala ya karrama ku da wannan matsayi na shahada. Domin dama mutuwa al'ada ce, kuma kamar da faɗin Imam Zainul Abidin yake cewa almautu lana ada wa shahadatu inda lahi wa shahadatu inda lahil karama. Almutuwa gare mu al'ada ce, kuma shahada kuma gare mu karramawa ne daga wajen Allah. To ainihin Allah ta'ala ya karrama ku da wannan matsayi na shahada a tafarkin wannan addini da kuma bin tafarkin Amirul Mu'minin da ‘ya'yansa tsarkaka, da bin tafarkin masumin, da bin tafarkin sahibul asr wa zaman, Allahu na lahu fida. To kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin littafinsa cewa ainihin su waɗanda suka yi shahada suna yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Suna cikin farin cikin su, suna farin ciki cewa waɗanda suka bari a baya, kasan wanda yake tafarki sai ga ya tafi, kamar misali wanda aka kashe sai kai gan shi aljanna, kaga yana farin ciki wanda ya bari a baya, ashe shi ma shi lafiya lau, shi ma akan tafarki yake. Suna farin ciki da haka. Mun san kuna farin ciki da cewa ko da kuka ga dahir, kuna farin cikin cewa mun da cika mun manta ka dahir ne, sai dai mu baki so inda kuke ba. To kuma kamar yadda mu ba mu manta da ku a addu'o'in mu ba, wannan ma ranar mun ɗauka domin tunawa da ku ne. To haka kuma muna fata ya zama kuma ba ku manta da mu, ku ta mana addu'a har mu riski inda kuke. Mu musifata da sifan ba minhum man qada ba huwa minhum man yantazir. Ya mu shiga son wa'annan qadawna abahu, to mu ne masu jira. To muna ba ku tabbaci cewa abin nan da kuka ba da rayukanku a kai, to ba zai tafi kawai ba. Jine nan ku su ne za su shayar da bishiyan da zai kafa daram, kafa wannan addini daram. Kamar yadda zama sadaukarwar na farko shi wanzar da wannan addini, sadaukarwar na yanzu ne ma shi zai ci gaba da wanzar da shi. Kuma shahadan ku ƙarfafa mana gwiwa yayi, kuma muna tare da ku, muna kuma jinjina maku, muna fata Allah ta'ala ya ba mu guzurin zuwa inda kuke. To sai ta mutum ya ce kana magana da su wane ne? Sai yana magana da shahidai ne. A yawon inda rabbihim yarzuqu. Akwai wani labarin na taɓa ruwa na ke cewa ainihin wannan a mafarki ne, ta yi mutum ya ce shi ko bai da mafarki ba, amma dai wata sista tana karatu a Mashhad, a mafarki sai ta yi mafarki da Hamid bayan an yi mushahada, yi mushahada da ya biyo bayan shahadarsu, sai ya ce mata kin saurari jawabin Abba na ranar shahidai? Sai ta ce a bata saurara ba. Sai ce ai magana kan abubuwa kamar guda bakwai, na ɗaya kaza, na biyu kaza, na uku, har jera mata abubuwa bakwai. To da ta farka a bacci ta sami jawabin, sai ta ji abin da ya faɗa ɗin ne. Sai ya ce mata ai muna wurin, mu shahadun muna wurin. Kuma akwai ma wani ɗan uwa da ya ce ya ga wani shahidi a wurin taron yau mushahada, ya kuma gane lalle shine wannan Muhammad Yusuf na Kano ɗin.
Aka ce maka to su shahada suna ana magana su ƙwarai kuwa, ana magana da su suna ji. Har ma ko wanda ya mutu ma duk ma yana ji ai. An ce maka rai yana mutuwa ne? Idan yana nan ai, in an zara ran yana nan. An raba shi da gangan jiki ne. To sannan kuma sai magana ga iyalan shuhada, sai mu ce masu sai daure, a daure, a daure, a daure. Wa'anda suka rasa 'ya'yansu, iyayen da suka rasa 'ya'ya da 'ya'yan da suka rasa iyaye, da waɗanda suka rasa 'yan uwansu, da wanda suka rasa abokansu na arziki da sauransu, duk waɗannan sai mu ce kawai alakan ba malada, ai ta dauriya ne, ai ta addu'a, ai ta addu'a. Kuma ainihin ɗacin rabuwa da masoyi shi ma lada ake samu, an fahimta ai. Saboda ainihin idan lokacin duka tuna har kai hawaye, to kuma ƙarin lada ne, an fahimta ai. Saboda haka tuna su da muke har mai kuka har mai hawaye ba laifi ba ne, ainihin ma ƙarin lada ne. Don shi ɗacin rabuwa da su ɗin nan shi ma yana samu mu sami ƙarin lada ne, an fahimta. Ba akwai jaza wanda ake ce mashi bai da kyau, wato shi mutum ya ɗora raki ya ta koke koke shi mai za ya zo wannan shi ne raki. Amma in yana bege ne, akwai bambanci tsakanin raki da bege. In kana bege kana tunawa da abu, to wannan ya nuna shauƙinka da abin ne, an fahimta ai. To amma in ka ɗora raki kai me zai sa wannan ya tafi, wasu kila ma sai kawai ya je ya ba da ransa kawai gashi nan kaza kaza, to wannan ne raki, shine bai da kyau. In ma an ce kukan mutuwa ba a so, irin wannan ne ba a so, an fahimta ai. Na raki ne ba a so. An ce manzo Allah ya taɓa rubuta ma wannan Mu'az bin Jabal wanda ɗansa ya rasu ya ta irin wannan raki, ya ce to kar ka ɓata ladanka da yawan rakinka. A raki ne bai da kyau. An lura da abin da ke da raki, shi yana ganin yanzu yaron nan ya mutu, yanzu yaron da yana yi maka magaji, yanzu na rasu magaji ke yana ta koran ka. To ba wannan shine ba a so. Amma bege da tausayi wannan abin kirki, an fahimta, da shauƙi. Yawa kana tuna yadda ake har ma abin ka tuna da yadda ake tare da yadda ake kuma kai abin ya maka ciwo har kai kuka, wannan yana da kyau, an fahimta ai. Saboda haka kuma kamar yadda muke roƙon su yi mana addu'a, mu kuma za mu yi ta masa addu'o'i. Ta addu'o'in mu a hamsu salawatu ne, a salolin mu na dare ne, akwai muka har tarukan mu ne duk a riƙa tunawa da shuhada, kar an manta da su. Ko da lokaci a riƙa tunawa da shuhada. Akwai wani ko su ba'arin malaman da suka sunnata mana cewa duk lokacin da aka zauna kowane irin karatu ne sai an tuna masa'ib Ahlul Bait, kar a tashi sai an tuna masibin Ahlul Bait, don shi ma yana kan ba malada. Cikin wani abin da wannan su ma da kamar yaro na Ahmad an yi farki da shi na cewa to a riƙa zuwa kabarin su daren Laraba a riƙa jajen shahadar Sayyida Zahra. Wannan wato kenan yin wannan jaje din da ake shi da wasu kan goyi masa muke ta jaje ne. Na ga taɓa ganin wani yayi comment a irin comment ne, wai ku kenan ba ku da wani aiki sai tuna matattu. Ne zai na ce a raina ba na rubuta masa comment ba, ni na dai ga comment na shi ne, amma abin da na faɗa na ce ku ne kuke da matattu, mu ba matattu ne muke tuna ba, rayayyu muke tunawa. A yawon inda rabbihim yurzaqun, su muke tunawa, ku kuke da matattu. A kuma wani ya ce wani wai a ya za a je ana suna hamma wai masallacin idi suka suna wani surutu, wai sun ga ana likafani da rubutu da ayoyin Alkur'ani an sa, ya za a yi a naɗa mutum da kyalle da rubutu da sunan Allah a jiki sannan a saka shi a ƙasa, alhali kuma ma ruɓewa zai yi, an sa wannan abin a cikin najasa. Ce e ku ba ku kuke ruɓewa, ku ne kuke zama najasa, ba mu ba ne. Lokacin da wa'annan bayan waƙen Zaria, su sojoji sun yi wata guda a Darar Rahama, suka cinye mana, sun harba raƙumin, suka cinye shanu da ina da irin uda ɗin nan, raguna uda, duk sun cinye. Shanun kuma sun gudu, amma su wanda suka samu sun ci talo-talo da kaji duk sun ci cinye.
To shine duk suka tattauna kaburburan shuhada ɗin, wai dube su tuntun sun mutu yanzu ba su ruɓe ba. Wannan dubi tun ba rai ya mutu, amma kaga yanzu wanda suka karkashe a waƙen Ƙudus, sai suka buɗe sai suka ga suna, sai da suka yi wata suka kuma abubuwan a buɗe, sai da suka yi wata ɗaya suka tashi, sannan yan wasu suka rufe su. To ku kuke ruɓewa. Amma mu wannan ma lokacin da aka yi na waƙe na Ƙudus ɗin nan, shi ma an zo an jera duk waɗanda aka kashe ɗin, sai da muka kwana nawa bai musu da jana'iza ba. Sai wani wai yana tambayan wani cikin mu, wai to kun sa su a firiji ne? Sai ce ba sa su a firiji ba. To ya aka yi ba su ruɓe ba? Sai ce ai duk masu walayan amirin mu'minin ba su ruɓewa. Aka yi gaya masa. Da mun gama, an taɓa kawo 'yan su mutane guda biyu aka ce shahidai ne. An yi wani waƙe a Bargi shekarun baya haka, a wani gari Bargi a cikin jihar Kano, aka tura 'yan tauri suka kashe 'yan wato sai aka kawo mutum biyu, sai aka ce mana an zo da shahidai guda biyu, aka yi su gina Alhaji Lami. Kashe gari ɗaya ya fara ruɓewa, ta goshinsa ma ya fara ruɓewa, ya fara wari. Kai wannan me faru ne? Sai aka laluba jikinsa, sai ga su guru ne da su laya, ashe ɗan tauri ne. Cikin ɗan tauri suka ga yare, ashe an mangara ɗaya, sai aka ɗauka shi ma shahidi ne. To shi ne sai muka aka zo ka ce a kai shi asibiti, ashe ga wannan gawan kuma kusan ne da shi. Shi ashe ɗaya ne shahidi ɗin, wancan ɗan tauri ne. To shi kenan sai aka ba su ɗan taurinsu. To wannan kenan. Ta yi kuma ka ce to kana nufin wasu ba su zama ƙasa? Mace eh, ko sun zama bisa ƙa'idan shari'a, ita in ma ka ce na in ta abu ya haɗu da ƙasa shi kenan ya ɓace ba a ganin shi, an gama. Kai da kake cewa an sa najasa, a tona cikinka a gani, a yanka cikinka a gani, in ba ga wani abu ba, ba zan faɗi abin za a gani ba. Kuma ko kana cikin masallaci ba kan ji ka matsu ba, to in ka je ka tsuguna me kake fitarwa? To dama ba yana cikinka ba, to me yasa kake shi masallaci da shi? Ka shigo masallaci da abu kaza kenan a cikin ka kenan ko? To ita najasa in ta ɓuya ba ta nan, to ba ana ta hukuncin ba ta ne, ko ba lura a shari'a gani sun ba ka ba da duk sai a ce duk kowa yana da najasa a cikin cikinsa, saboda haka sai ya fito ne yake zama, sun da an naɗe a ƙasa, an sa a ƙasa an gama. Ita kuma ƙasa da ruwa duk tsarki suke yi. To balantana kuma abin kabin da ce na lalle lalle mu ma da shaida akan cewa mutanen ba ruwa suke. To saboda haka su ne suke tuna matattu. Su matacci mutum ya mutum ba su ma a so a tuna mu, sukan ce ma a bari ma har yanzu ba suna yin ba su karɓan gaisuwa. In shikenan an rasu shikenan, sun ce ma a daina addu'a a kabari, a daina yin zama ana yin zaman makoki, wai duk bid'a ne, shikenan kun huta. Da zarar mutum ya mutu a je a haƙa rami a saka shi kawai a tashi, kowa ya san inda ya nufa, an huta. Haka suke yayi yanzu. To ku kenan, amma ba mu ba. Sai ku bi sunnan ku, mu bi tamu, kowa da sunnan. To na magana ne dangane da yan uwa na waɗanda suka rasa masoya, cewa ainihin rabida tsakaninmu da su shine ainihin na addu'o'i. Addu'o'inmu na zuwa gare su, su ma suna taimaka mana, suna kuma da rai. Akwai wata wani ɗan uwa da ya shahada a Jaji, ba zan ce Jajin ba, ba cikin garin Jajin ba ne, wa'insu irin rugagen Fulani ne, irin Fulani ne rugagen Fulani shekaru. To akwai yaron su ma wanda ya zauna a hannun dokta, yana nan ko? Dokta Mustapha yana? Ok, to shi ba mahaifiyansu Ka gane? To wannan shi mahaifin shi wannan wanda ya shahada din, mahaifiyarsa sai tana rugan Fulani da rana, garjin rana, sai ta gan shi ya zo. Wannan ita take ba da labari. Sai ta ga ya zo, sai ta ce wani, ta ga kuma shi ne. Sai ce mata ai na sha zuwa sai in ga akwai mutane, sai yanzu ne na ga ke kaɗai na bayyana maki. Ta ce ta gan shi kyakkyawa da kyakkyawan kama, hankalin sai ta ji daɗi. Ya ce mata ya kake? Ta ce ai, ce ai mu lafiya lau, kin ji, kin ji, mu inda muke lafiya lau ko muke. Ta ce sai ta haka wa za ta rungume shi. Sai ce ai ba zai yiwu ba, ko da ke ganin ganin, amma inda tsakanin mu da ne da ke da nisa, ba zai yiwu ki rungume ni ba. To shi ke ita ke ba ta ce tun daga ranar hankalin ta ya kwanta. Ita ba fa mafarki ta yi ba, reality ta gani. Ba fulata nan daji a ruga take ba da wannan labarin. Ta ce tun daga ranar hankalin ta ya kwanta dangane da al'amarin ɗanta. To kuma ko lalle altafi an nuna cewa su suna zuwa ma su ziyarci gidansu, sukan zo su ziyarci su ga iyalan gidansu, su shuhada ɗin, ba shuhada ba kuma wanda suka yi bati ma suna zuwa. Kaga Kitabul Amwat mujadali na 14 nake ji a Biharul Anwar ya kawo ruwayoyi masu yawa dangane da wannan. Za ga cewa suna nan da rai ko ba lura ba, kuma ana magana da su a kabarinsu ko ba a kabarinsu suna ji. Saboda haka rabiɗan mu tsakanin da su, mu yi masa addu'a, mu riƙe su ma su mana addu'a. To sai kuma sauran yan uwa mu kenan, duk da mu kenan da dan wanda muka rage, to akwai buƙatar mu kuma mu dake ne a tabarkin da suka ba da rayukansu. Su waɗannan mutane masu aukar da shahada, su abin da suke fata shine za su tsorata mu ne. To akwai wata shekara yau mun shahada ne ma sai ne magana na ce to kun ga ina ganin magana da mutanen gari ne ba da yan uwa ba. Na ce to jama'an gari, kun ga ana ba ku tsoro da buɗe mana wuta don kar ku shigo cikinmu. To mu ma yanzu muna ba ku tsoro ɗin, muna ba ku tsoro kar ku shigo cikinmu. In kuka shigo za a iya kashe ku. Duk wanda ba ya sa a kashe shi kar ya shigo cikinmu. In dai har kana son ka zauna nan kar a kashe ka, kada ka shigo cikinmu. Don mu suna farautar mu ne ko yau ko gobe, ko da lokaci za a yi shahada. Saboda haka sai in ka shirya cewa kai ko yau ko gobe za ka iya tafiya, to shine kai ne namu. Amma in kana gani a kai wani to ka sauka lafiya sai don da ka shirya ka zo. To nan yanzu zan koma kan su yan zura ido din. Kai dan zura ido, ka ga ina ta kaya, wa zai nasara? Idan yan gwagwarmaya suka yi nasara, wanda suke ganin kamar ba zai taɓa yiwuwa ba, suna ganin ba zai yiwu ba sam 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 sam. To idan kuma dai ya yiwu ɗin, sai ka zo ka yi ɓasha da baki ka ce ai da ma mun san ko ne akan gaske, ko da kuka ga ba mu tare da ku a gangan jiki, mana nan tare da ku a zuciyarmu, dama mun san gaskiya za ta yi halinta, alhamdulillah. To in ka yi sa'a kenan kana nan aka yi nasara ɗin. Idan kuma ka yi rashin sa'a aka yi nasaran ba kana, to sai ka yi tanajin kuma kai kuma za ka je ka ce, za ka ce a ina jira ne sai an yi nasara a yi da ni, sai ba a yi nasara kafin a yi nasaran kuma sai gani a nan. To dai ai dai an gama ne, ba tun da ba dawa za ka yi ba. Saboda haka inda shawara zan baka, kar ka zama ɗan zura ido. Amma in ma zura idon za ka yi, to ka sani cewa wani abu guda, azzalumi ba fa zai taɓa nasara ba. Ba a taɓa kwamawa tsakanin wanda suka tsaya kyam a tafarkin Allah da wanda suka ce sai sun ga bayan su, sai wa'annan suka yi nasara, sai azzalumai suka yi nasara. Bai taɓa faruwa ba tare. In ko har ka ga an ima ma'abuta addini, to ƙarshen masu yi musu ne. Wasu an ba a Suratul Buruj an ba da labarin Ashabul Ukhdud ko wanda suka haƙa ramuka suka zuba wuta ce suka dinga kaɗa waɗanda suka imani. In sun ji mutum ya yi fus, shi ya yi fus, sai su buga ƙafa su yi dariya.
Su kurɓi giya. Duk aka kashe mu'minan kakkaf ɗinsu. To amma aka ce duk wanda ya haza a wutan sai ya gan shi a aljanna. Gangan jiki ne ya ƙone, ba ruhi rai an ba Allah ya ba shi wani jiki na musamman kyakkyawa, yana aljanna yana cin arzikinsa. To su kuma bayan nan sai Allah ya halaka duk waɗannan Ashabul Ukhdud ɗin su kuma. Yanzu sai kufan inda suka taɓa zama, har ma da ramukan da aka sa wutan har yanzu yana nan, yana cikin ƙasar da ake ce masa Saudi Arabia yanzu, inda aka taɓa yin su a tarihi. Kufan inda aka sa wutan har da wani za ga shi kamar baki, kamar alaman wato su kuma duk an halaka su gaba ɗaya. Kawai da aka ƙyale su suka ima muminai ba an ba su ba ne kuma su ma. Haka in kaga har zai yiwu ma, in zai yiwu a ima muminai, to ƙarshen masu ima su ne shi ma ya zo. To ballantana kuma wannan tarihi ne na Ashabul Ukhdud kafin bayyanan manzo Allah. A wannan al'umman mu ba a taɓa mu ba a ce mana zai yiwu a gama da mu. San ba zai yiwu ba. San ba zai yiwu ba. Ba taɓa yiwuwa ba, za dai su kashe wasu amma dai ba su gama da abin ba. Amma su kuma da yake hankoron su kullum aikin kenan. To shi kenan, kowa ya nasa aikin. Wannan na automatically na koma magana kan mutanen ƙarshe wanda suke aukar da shahada. Su kuma kai kuma mai aukar da shahada. Na san da yawan su ana ba su a matsayin sharaɗi ne na mulki. Yawa, da yawan su duk waɗannan wanda suka yi shugabanci a baya ɗin nan da an sharɗanta musu ne. Mun san cewa an sharɗanta ma Jonathan. Aka ce in kana son ka ci gaba da shugabanci to ka kashe Zakzaky. An sharɗa mashi shi ma wannan Yar'Adua kafin shi. An sharɗanta masu sun yi yarjejeniya da wani shi Lieberman, wai shi ne ministan tsaron Isra'ila, suka cewa da condition za su yi sha'anin tsaro da tsaronsa Najeriya, amma sharaɗi shi ne a kashe Zakzaky. Don wani minista nasa ya ja tambaye shi, me yasa yan jaridu an ce ana nema a kai ma wannan hari bai da, sai ya ce masa ai sharaɗi ne. In aka ba shi. Sai ce to ai shi wannan ministan yake faɗa, ya ce masa to kaga muna tare da kai a wannan gwamnatin ne, duk abin da kai za a ce mu kai, sai mu daina gwamnatin naka. To su kuma wasu daga cikin iyalan suka ce masa to lallai duk wanda ya ce maka kashe wannan mutumin kai yake so ka halaka. To shi kenan dai, kafin dai ya yi yunkuri, an yi yunkuri lokacin aka kashe su Abdulrahman Isa da Isa Muhammad ranar Kudus. Ai an yi niyyar lokacin za a yi kammala. To kuma dai sai tsaya akan waɗannan shahidai guda biyu. To daga baya kuma dai ba sun ba fasa ba ne har dai shi ya murmure. To Jonathan sai aka ce shi ma in zai ci gaba shi ma yi, shi ne ya yi waƙen Kudus. Shi ya sai ƙoƙarin yunƙurin da shi kuma sai tafi. To shi wannan zankalela aka ce mashi to dama ba mai zaka zama shugaban ƙasa ba, amma yanzu ga abin da za ka yi. Wancan kwamandan Boko Haram zai bari kai ne za ka zama za a ci gaba da Boko Haram, kuma za a kashe wannan, ga wanda za a kashe wannan mutumin kuma da duk a kawar da harka. An gama da mu ya karin kumallo tun da yi ko komai birkice masa. Wannan wani dan majalisa shi ma dan APC ne shi ke faɗa, ya ce tun bayan Zaria Masaka komai birkice musu har aka gama, ba za a faɗi wani abu ƙwara ɗaya shekara 8 da ya ina ba, banda abin tsiya abin kirki. Ya bayan akwai lokacin da shekaran shi na farko, shekaran farko wani in ce dan adawa, in ji yan Nijar, dan adawa na siyasa, sai ya ce shi wannan ya kawo, wani ya kawo masa abin da mutumin nan ya yi guda ɗaya mai kyau a shekarar nan, ga naira 200,000 zai bashi. Lokacin naira 200,000 ba irin na yanzu ba ne, lokacin naira ba ta min ɗingile iya yanzu ba. Ya ce shi kuma daga shi ga naira 200,000 ka gaya min abu ɗaya rak da ya a shekarar nan mai kyau. Kuma wanda ya bashi abu ɗaya mai kyau, ya ce gashi ballanta da ɗauki wannan kuɗin. To ana nan aka yi shekara ta biyu sai ma ƙarin muni, na uku ma huɗu, ha huɗu nan kuma ba a ci zaɓe ba aka murɗe aka sake ƙara huɗu.
Sai bala'i, sai bala'i. An fara da ciwon sak, aka yi ta bala'o'i, sannan sai kuma aka shigo da wani abu, kidnapping, bandit ne aka yi gasana, aka dunga abubuwa, aka dunga yin abubuwa, har ma na lura har da mace mace ma mutuwan fuja. Na san muna tsaron na har ma mutum yi mutane in an zo ziyara sun cewa kuma ya mutu, sai a ce mutane sun mutuwa fa, ba wai an kashe ba, kawai sai ka an ce wani ya mutu, har da wasu, har da ƙannin mu da ƴaƴan mu ma duk kawai sai a je a ce wani ma ya rasu. In ce mai bara ce a ce ya rashin lafiya ne, gajiyar rashin wani, a ce haka nan kawai, haka nan sai kawai aka je kawai ya mutu. Kuma ma rashin lafiyan da mutuwan lokaci guda ne. Masifofi iri-iri suka dinga sauka, da yunwa da fatara ta zama in za ka yi tuwo sai ka yi gadi, kai ta satan tuwo, tuwo fa dame. Idan mutum ya so ya ce jira shi ya sulala, sai ya zo ya tar an ɗauke. An sha ɗau har dame ma ana ɗaukewa, a shanye damin kuma da zafin shi. Wasu akwai wata mata da ta ɗan shiga ɗaki haka, ta fito haka sai ba tukunya tuwo, sai ta zaga makwabta, sai ta ga suna ta ci da zafin, yara har da yara suna ta ci da zafi. Wai kada a zo kuma a daɗe ba su ci ba, mai tuwon ya zo ya ce a ba shi tuwonsa. Amma ita wannan ta ji tausayin su, ta shiru, sai ta ce to dakata, ga zan kawo muku miya din. Sai ta kawo musu miyan, ta ce to ga to ga shi su ci. Mai gida ya dawo, ta ga mashi abin da ya faru, har sai kayan abinci aka ba wa wannan makwabta. Ko wasu kuma da suka ɗauke dame suka shanye, suka burgo masu gidan tukunyansu. Wannan ita aukuwa ne, za ku ji labari iri irin wannan ya ta aukuwa wanda ba za ka taɓa sawwalawa a ranka ba. To tambaya, yin wannan ta yi baya ne yanzu? Ba ƙaruwa ta yi ba? Masifofi iri iri wallahi. Shekar da jini wasa ne, kuma har yanzu tunaninsu shekar da jini ne, ba su da wani tunanin illa wannan. To kai mai an sharɗanta maka yanzu, mene amfanin mulkin ka? Kayan mulkin mai kai wani daɗin mulki kai kullum har wanda ya alƙawarin cewa a ce wai shugaban ƙasa wai yana da jirgin sama guda 25, ƙasan kuma ita ba ta da jirgi. Ya ce in ya hau zai ɗibo ɗanan jiragen a yi a riƙa yin haya da su. Da ya hau sai ya ƙara jiragen nasa, ya ƙara kansa har da jirgi ambulance ana kai shi asibiti, kullum yana asibiti ba lafiya. To don Allah yana amfanin wannan shugabanci? Kai baka ji daɗin shugabancin ba. Na wani shi wanda ya taimaka masa, wani shi ɗan tsige, kun sa akwai zankale da akwai ɗan guntu. To ɗan guntun kuma shi kuma ya gaya ma wani ya ce shi dukkan sunan shi gwamnati ba jin wani daɗi. Da daddare kasa bacci, tun jin ifice ifice da sauransu, har kukan jarirai yana tattali. Sai wani sai ya ce masa to, ya ce mene mafita? Shi wannan basara ke sai ya ce bari in je ga masa sarki ko ya taimaka maka. Sai ga masa sarki, ƙyale shi, inda ba don sun yi kan yan shi'a ba da kai na za su ƙyale shi. Haka nan kukan jarirai shi je fi an biɗe har ya taɓa fitowa tsaye girgir haihuwan uwansa ya fito a guje, aka tare shi aka koma shi. To mene amfanin wannan mulki? Ba yanzu ban da tuna a tun tsitsi ne ma mutum, kuma ka har tsawon tarihi ma ga muku ma ku tabbacin har tsawon tarihi ba yanzu ba. Mun dunga an dunga tsine kai sai mu har jikokinmu da su jikokin an dunga tsine muku ke. Nawa akwai wani gwamna ba mu faɗi sunansa ba. Aka ce haka za ka ƙyale yan shi'a ɗin an yi doka an hana goyo a babur. To wai su yan shi'a sai suna goyo. Sai aka tambaye aka kai kaga wannan yan shi'a sai an hana goyo sai su ta su kuma ana ƙyale su ba haka za a ƙyale su ce kai ku rubu da su. In ji wannan kai ku rubu da su. Nan aka kashe shugaban su yau shekara sama da 1,100 har yanzu suna tana suna tsine mun da suka faruwa na. Na ce wannan gayi wayo. Ba da yana nufin Wai an kashe Imam Hussein, har yanzu ba su manta ba, suna ta tsine ma Yazidu. Yazidu shi kana taɓa su sun dinga tsine maka kenan. Shi ka gane kenan. Ka taɓa mu ɗin mu dinga tsine maka, kuma ya musu tsine maka, an dinga tsine maka kenan har ai wurin ƙaho. To kai baka ji daɗin duniyan ba, kuma gashi kuma za mu shari'a da kai gobe kiyama. To haka kuma su ma mahukumtan yanzu da suke su ma kansu na hayaki, su da suke ganin kamar in sun hau za su yi, sai aka ce iyayen gijin suka ce masu abin nan da wancan yayi shi ma shi za ku yi. To shi ma suna barazana, kullum tunanin su shi ma za su ci gaba da kisa. Hanyar kenan dama wanda ya kama hanyar wannan ya shirya, kar ka ce muna wai muna muku nasiha muna jin tsoron kar ku kisa ne. Kowa yana aikin sa ne. Da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk cikansu za su mutu. Wanda ya kisa yana rayuwa ne. Wasu da suka kashe kashe namu da a baya duk sun tattafi. Wani ya faɗo a kan doki ya tafi kenan, wani ya faɗo a bene ya tafi kenan, wani kuma haka nan kawai haka nan ya tafi, wani kuma haka gasu nan gasu nan ana ta tafiya. Ko an rayu ko dai a bar mulkin ko da mutuwa, don wasu suna mulkin ma suka mutu. Da ɗan aduwa da ya murmure, da mai tsagen nan da ya zarce tazarcen da ya zarce barzau. Ko kai murmurewan ɗan aduwa ko ka zarce barzau kai tsaye, ba mulkin ka kuma tafi, ko kuma ka sauka ƙanjamau ka zauna jigar, ka zama mujiya, ka isa ka fito ba. Ko hoton ka a gani sai an tsine maka. Yanzu mutane suna gani a hoto su ga sai tsine tsinuwa tir, kaga ma kenan. Kuma muku wannan zantsan kalele ne ya je wai Shagari ya mutu, da Shagari mutu wai ya je ta'aziyya, shine da ya fito yan jira suna fira da shi, ya ce to Shagari ya haddace Alkur'ani izifi 80. To amma in lokaci ya yi sai mala'ika Jafaru ya zo. Wai mala'ika Jafaru, Alƙur'ani izifi 80 da mala'ika Jafaru. Sai ya ce wata rana ana nan kana zaune a ɗaki za ka ga wani a ɗaki, ce ya kai shigo da ce ba ka sani ba ne? Jafaru ne. Mala'ika Jafaru. Wata rana za ka ga mala'ika Jafaru. Wai mala'ika Jafaru. Wani suka ce wai alƙur'aninsa ko izifi 120 ne, don ana karanta suratul Baqara da ya buɗe tsakiyar alƙur'an ya gara. San bai canza shafi ba. Wai shi ma je tafsiri. To, amma ashe hoto ya ɗauko suratul Saba'a ne. Hoto ya ɗauko suratul Saba'a ne, shi a Bakara ake karanta, shi ko ya buɗe suratul Saba'a ya gara. To ga gani wata ana Jafaru na nan zuwa. To kun gani ainihin mutuwa tana rigan kowa. Kai kisa ka mutu, mulki ya barka, rayuwa ta barka. Da shi kenan ma. Fa in lam yakun ila al-maut lakaba kaifa wa ma ba'da al-maut a'azam wa adha. Abin da ke biya bayan mutuwan ya fi girma, ya kuma ya fi ɗaci. To ka gani kenan. Amma da ya rage muku, ku ba kuna jin wa'azi ba ne, amma mukan ce kullum za mu yi muku wa'azi don haƙƙin ku ne a kanmu. Mu ga tunatar da ku cewa ita rayuwar nan fa ba dawama take ba, gidan gwaji ce. An ɗora mu a doron ƙasa ne don a gwada mu, a ga wane ne mu zai kyautata aiki, wane ne kuma zai munana. To akwai sakamakon masu kyakkyawan aiki, akwai sakamakon masu mummunan aiki. To ku tun da kuka ɗauka mu kanku abin da kuka ɗauka, ku kisa za ku yi, naku kenan. Ku yi kisan, ku rasa mulkin, ku rasa ranku.
Kuma da shi kenan, sannan kuma gobe kiyama za ku tsaya gaba ga Allah. Amma mu ba ku taɓa ba mu tsoro da mutuwa ba, saboda mun san dama ƙarshen kowanne mu ne, ba wanda zai dawo ma'ana. Shi ku abin da ake gudun aukuwansa ɗin shi na yin Allah ne. Su suna cewa ne, wasu suna cewa ne ai mu ne muka jefa kanmu a wannan hali, saboda mu ne muke neman abin da ba zai yi ba. Kai dai ya ka zauna lafiya, ka ce wai za a tabbatar da addini, to ya za a yi wani addini, ya za a yi addini zai iko da ai ba zai yi ba. To sai mu ce maka to ai al'amarin ba batun in abu zai yiwu ne sai ka yi, in ba zai yiwu ba sai ka bari ba. Ana biyayya ne da ƙa'ida, ko ba lura ba, kana tsayawa ne kyam a tafarki, ba sai ka ce in wannan abin ba zai yiwu ba sai a fasa shi. Haka wasu ke cewa, ka zo wasu kan ce suna lalura, ko mene lalura, in ba wai a ce ba zai yiwu ba sai a bashi. Sai mu ce maka to kiran annabawa shine duk cewa a dawo ga shari'a, duk abin da suke cewa kenan, a dawo ga shari'a har su bar duniyan nan, abin da suke kenan. To haka kuma bayan Allah na gargaru haka nan sukan dake a tafarki, ko a yi ko kar a yi. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Haka ne abin yake. Kai ga zaka faɗi gaskiya, ba wai lalai ne wai mutane su yadda ba, ko su yadda ko kar su yadda, kai naka ka faɗi gaskiya, kai kuma ka tsaya kyam akai. Idan ya yiwu addini ya kafa dara, to wane ne ya kafa shi? To Allah ne. In bai yiwu ba, laifinmu ne? Kai za ka kai za ka yi naka ne, Allah ya nasa. Saboda haka ce wanda mutuwa da suke a abin da ai ba abin da kai kira ba zai yiwu ba, sai mu ce kai na maka ma da me zaka ce ba zai yiwu ba? In Allah ta'ala ya so yiwuwan shi zai yiwu, in kuma bai so yiwuwan shi ba, ba zai yiwu ba. Halas. Amma ko ai meye wazifan ka kai? Wato kamar su suna ganin za su yi dabara ne, ai abin da ya kamata a yi wayo ne, a ta kira ne ga mazhaba, in an yawa sai ka ce to shikenan, in abin da zaka yi kenan ka ba da ƙoƙari, ba mu ce ka kar ka yi ba, kai ta tai in kiran mazhaba za ka yi mu, amma da an ba da'awa mazhabiya ba ce, in da da'awa mazhaba za sai ka ba da ƙoƙari, amma iyaka wa iyaka da faɗa da mai kira ya zuwa ga Allah, sai kai wanda kake iyaka shiru da bakinka. Ka san ba tsaya su sun suka yi zan abin sai su ce kuma wancan abin da ke ba daidai ba ne, ina ruwanka to ba sai kai naka ba kai. In ma kana ganin za ka haɗa kai da azzalumai ne a matsayin strategy, to strategy ɗinka ne, sai ka haɗa kai da azzalumai ka ce ai Annabi Yusuf ma, ai Imam Rida ma, kamar faɗa tarihi don Annabi Yusuf ba ya bi azzalumai ba ne, Imam Rida ma ba ya bi azzalumai ba ne, kawai kuna ƙoƙarin ku fake don ku fake ne ku bi azzalumai ku zauna lafiya. To shikenan, ko ma dai wani ya maka fatawa ko kai maka shikenan, ruwanka kai ne kai ka zaɓa maka kanka, ga yi abinka, amma ba ruwanka da kuma wanda ya ce ba wannan hanyar zai ba, kai kuma sai kai naka shi ma ya nasa. Mu tafarkin da mun gode ma Allah ta'ala da ya tsora mu a hanya madaidaiciya wanda take ainihin ko mutum ya ƙi mu ya san cewa wani abu guda mun tsaya akan abin da muke kai. Wannan kan bai isa ya ce ai mun yi gezo ko kuma mun fasa ba ko mun yi tsarere ba. Gwaji ko dama ɗabi'an hanyar kenan, lallai za a gwada ka, lallai za a gwada ka. Sai dai Fatima ita ce Allah ya ba mu sabati. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi shahidanmu, muna kuma roƙonsa Allah ta'ala ya ba marasa lafiyanmu wanda aka ji marauni ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mafita ga waɗanda ake tsare da su daga cikinmu. Akwai 'yan uwa har yau 'yan a Kuje, akwai wanda suka shekara 5 da ɗan ɗori tun 2019 har ya zuwa yau, da kuma wa'yansu 'yan uwan da tun dubu da dubu biyu da na ce dubu ɗari biyu ne, dubu wancan 2019 ko? To akwai kuma masu 2013 yau shuru suna nan, su Malam Haruna Abbas kenan, su uku shuru har yanzu tun 2013, wai suna zaman jiran shari'a. Dama an taɓa zaman shari'a a ƙa'ida, ya za dole zama da ƙa'ida ai. Sannan kuma akwai yan uwan da har aka kakkama a wurare daban-daban, yan kamun 40 har yanzu suna nan ko?
Har yanzu 'yan kamun 40 an kai su kurkukun Kefi. To kuma muna roƙon Allah ya kawo mana mafita, a sa su kuma addu'a, a sa su addu'a ko da lokaci, a sa su addu'a. To kuma da fata Allah ta'ala ya tabbatar da zukatanmu, ya haɗa kawo kanmu, ya ba mu sabati. Muna roƙon Allah kuma kar ya bar wannan al'umma a cikin mawuyacin halin da muka samu kanmu a ciki. Allah ya kawo mana mafita. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka ya Rabbi, ka datar da mu da katara, ka tabbatar da mu akan tafarki. Allah maɗaukakin sarki, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, ka kyautata tarbiyyan ƴaƴanmu, ka kyautata ƙarshenmu. Muna roƙonka kuma ka tabbatar da wannan addini a wannan nahiya da muke zaune a ciki, insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.